Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Shin na yi maku wani kyakkyawan albishir? Duk da dai ban ji amsar ku ba, na san ba za ta wuce i ba. Albishir ɗin shine ku yi maza ku lalibi tashar Muradin Zuciya TV domin samun damar sauraron sabon ƙayataccen littafin Bilan Abdul wanda mai suna Makauniyar Ƙaddara. Kun jima da sanin wacece Bilan Abdul a fagen wasa alƙalami, labari ya bada citta, ma'ana ya ƙayatar. Don haka kar ku bari a bi tafiyar littafin Makauniyar Ƙaddara babu ku, domin littafin daban yake da Kwai Cikin Ƙaya da kuma Saran Ɓoye. Kai da ma sauran duka wanda kuka sani. Ku duba description don samun link ɗin channel namu, ko kuma kai tsaye ku lalibi tashar Muradin Zuciya TV a dandalin YouTube. Mun bar ku lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda za mu fara karanta muku wani sabon labarin mai taken Nasrin wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin darussan da ke cikin wannan labari. Marubuciyar ta fara labarin nata ne kamar haka. Alhaji Muhammad Bande Bafulatanin Adamawa State ne. Su su uku ne a wurin iyayensu, wanda shine babba, sai kaninsa Kawu Buba wato Abubakar, yana zaune a cikin Adamawa da iyalinsa, sai Gwaggwami na wacce ke aure a Kaduna. Tun suna ƙanana Allah ya yi wa iyayensa rasuwa. Dukkaninsu kowanne yana da rufin asiri iya gwargwado, musamman Alhaji Muhammad, wanda babban ɗan kasuwa ne kuma ma'aikacin gwamnati ne. Yana da matar aure ɗaya, Hajiya Jidda, wacce ita ma Bafulatanar Yola ce, yaransu huɗu. Aisha wacce ta kammala secondary school ɗinta, sai Maryam wacce ke SS1, Nasirin kuma tana JSS1, sai Ahmad da ke primary 4. Gidan Alhaji Muhammad Bande babban gida ne sosai, irin wanda Indiyawa ke cewa mansion. Yana ɗauke da gine-gine na zamani, swimming pool, garden da kuma abubuwan more rayuwa. Wanda akasari ya koma kamar family house saboda yawan mutanen da ke zaune a ƙarƙashinsa. Samari da 'yan mata, yara da manya, yana ɗauke ne duka da nauyin karatunsu, ci da sha da kuma suturarsu. Kasancewarsa mutum mai son zumunci, ga tausayi da kyautatawa na ƙasa da shi. Hajiya Jidda ta zama uwa ta gari ga dukkan mazauna ƙarƙashin mijinta. Yadda take kula da tarbiyyar ɗiyan cikinta, haka take kula da kowa na gidan, babu bambanci, kowa na son ta sosai tare da girmamawa. Babban matsalar ta ɗaya a gidan wato Gwaggwami na ƙanwar Alhaji Muhammad. Ta tsani Hajiya Jidda tsana ta musamman, ba ta son ta ko da wasa, kullum cikin musguna mata take yi. Dalilin haka ta kasa zama a gidan mijinta, kullum tana gidan yayanta. Burinta ta kuntata wa Hajiya Jidda da yaranta, habaicin safe daban, makircin rana daban, gulmar dare daban a wurin Alhaji akan matarsa, shi amma ko gezau har yau ba a taɓa jin suna sa'insa ba. A halin da ake ciki, Gwaggwamina ba ta da wani buri da ya wuce ɗan uwanta ya ƙara aure, a ganinta hakan zai yi matuƙar bakantawa Hajiya Jidda rai. Musamman take zuwa hutu gidan ɗan uwanta daga Kaduna, ta share kusan watanni 2 a gidan. Idan yayi mata faɗa ta koma ɗakinta, sai ta fashe da kuka, wai yana mata gori saboda ya fi su dukiya yana korarta a gidansa. Idan bata zo wurinsa ba ina za ta, ba su da uwa ba su da uba sai shi. Ire-iren maganganun da take faɗi kenan yake karya masa gwiwa ya kuma zuba mata idanu. Idan an yi hutu sai ta kwaso yaranta uku wanda duka maza ne su dawo gidan ɗan uwanta. Mijinta bai isa da ita ba sai abin da ta gindaya masa. Gwaggwamina ta wuce tunanin mai tunani, makirci, munafurci da ƙarya babu wanda bata iya shiryawa ba, kuma kullum cikin shiryawa Hajiya Jidda 'ya'yanta take. Musamman take saka 'ya'yanta na aikata abubuwa iri-iri don Hajiya Jidda ta yi magana ta samu abin kai ƙarar ta wurin mijinta, amma bata samu fuska ba wurin Hajiya Jidda saboda tana da haƙuri sosai, kau da kai da kuma faɗin gaskiya komai ɗacinta, ba ta shiga sabgar da babu ruwanta. Ta fannin kula da miji kuwa komai excellent, babu ta inda ta rage mijinta. Kullum ka gansu kamar wasu sabon aure, soyayya iri-iri suke sha a gidan nan. Ranar wata Juma'a Alhaji Muhammad ya gama breakfast ɗinsa kenan, yana zaune a sitting room ɗin shi, Hajiya na masa tausa. Gwaggo Mina ta yi sallama, cikin sakin fuska ya amsa mata. Zama ta yi gefensa, sannan ya ce, "Ya aka yi ne?" Ta ce, "Jauro," sunan da suke kiransa da shi kenan, "ina da wata magana mai muhimmanci."
Gyaran murya yayi ce, "Ina sauraron ki." Bata rai ta yi sosai, ta ce, "Ba ni da halin yin sirri ɗan uwana kuma? Ni kam gaskiya ba zan iya sirra a gaban bare ba." Mama na jin haka ta kama hanyar samanta ba tare ta tanka ba, saboda inda sabo ta riga da ta saba da irin wannan cin fuska na Mina. Mamaki yake sosai da hali irin na Mina, dama haka take tun suna yarinta, ba ta so ko kaɗan wani ya raɓi ɗan uwanta, ga hassada da baƙin kishin tsiya. Maganar ta ne ya katse dogon tunanin da ya shiga yi, ta ce, "Yanzu haka zaka zauna da mace guda ɗaya kwal a cikin wannan babban gidan? Dubi irin tarin dukiyar da Allah ya azurta ka da shi, amma a ce sai yadda matar nan ta juya ka, mu ƴan uwanka ba mu mora ba, haka zalika kai ma baka mora aure ba, haba mace ɗaya kwal, abinci sai yadda ta bayar aka girka, ba a saka mana isasshe, idan kai niyyar yi mana alkhairi sai a hana ka, wannan wace irin rayuwa ce haka Jauro?" Tana kaiwa nan ta fashe da kuka sosai, sannan ta ce, "Da iyayenmu na raye na san ba za ka taɓa tsallake maganarsu ba." Gwarnin bashi ya ja tare da fusgar da iskar bakinsa, ya ce, "Mina, ki kwantar da hankalinki, har yau ba a yi macen da za ta shiga tsakanina da 'yan uwana ba, ban yi arzikin da zan ƙetare maganarsu ba. Insha Allahu zan cika burinki, zan ƙara auren shikenan." Murmushin mugunta ta yi tare da gyaɗa kai, suka ci gaba da hira, tana ƙara ziga shi tare da cusa masa ƙiyayyar matarsa har ya ji ba shi da wani buri da ya wuce ya ƙara yin auren. Mama na kwance a ɗaki sai tagumi kawai take yi. A iya zamanta da Gwaggwamina ta san ba ta ƙaunar ta kwata-kwata. Kuma ta san bata yi mata wani abu na ɓacin rai ba, babu irin kyautatawar da bata yi mata ita da 'ya'yanta, amma duka a banza, ta rasa wace irin ƙiyayya ce wannan. Haka dai har bacci yayi awon gaba da ita, mai gidan nata bai shigo ba. Da safe bayan sun gama breakfast ne tana zaune a babban falo, yaranta kewaye da ita suna tattaunawa saboda ta ja su a jiki, don gaba ɗaya ba ta da abokan hira da shawara sai 'ya'yan nata. Idan babu makaranta suna islamiyya, idan kuma suna gida tare suke shiga kicin har a kammala komai su shirya a tebur na cin abinci. Da yake kowa na gidan haɗuwa suke yi akan dining maza da mata a ci abinci, sai wanda baya nan sai a ajiye masa. Zuwa ƙarfe 9 na safe kowa ya hallara a saman teburin cin abinci, nan aka fara bismillah. Dama Anta Aisha ke serving kowa, kuma nan ake samun matsala da Gwaggwamina da yaranta. Domin ita ba a taɓa yi mata daidai, idan an zuba da yawa ta yi faɗa, idan an zuba mata kaɗan kuma ta ce ana mata rowa ita da gidan ɗan uwanta. Saboda haka ma Daddy ya ce ta ringa serving kanta da yaranta. Duk da haka ba a tsira ba, sai ta yi ƙorafin ko dai yaji ya yi yawa, ko kuma mai ya yi yawa ko gishiri. Ganin hakan da take yi ya ba 'ya'yanta dama su ma suna yin yadda suke so. Kasancewarsu 'ya'ya maza bai hana su yi makirci da kuma gulma ba. Gaskiya kowace macen ma albarka a gurin gulma. Tsabar iskanci idan sun kammala cin abincin da jus suke wanke hannu. Idan mama ta yi magana Gwaggo ta ce ai gidan ubansu ne, ba ta da ɗan uwa sama da shi. Akwai ranar da Maryam ta hassala ta mayar mata da magana ta ce menene ke hana su zaman gidan ubansu, kullum suna hanyar Mina daga Kaduna. Su je Yola mana gidan Uncle Buba, da yake shi mutum ne mai zuciya baya ɗaukar raini da sakarci. Shi yasa Gwaggo Mina ba ta shiri da shi da matarsa saboda ba sa shan inuwa guda. Babban matsalar ma yanzu ta kai Gwaggo Mina tana kusan watanni 3 a gidan ɗan uwanta ba tare ta koma ɗakin ta ba. Mama ta ba wa Daddy shawara ya saka yaran a Islamiyya da boko kada asarar ta yi yawa. Haka kuwa aka yi, amma idan ta tura su makarantar Islamiyya ba sa zuwa, sai idan Daddy da kansa ya yi musu magana. Ire-iren ƙoƙarin da mama ke yi wa Gwaggo Mina da yaranta kenan. Amma bai sa Gwaggo Mina ta gode mata ba, kullum cikin kiran munafuka Gwaggo ke yi mata. Ita kuma na ƙoƙari matuƙa wurin kula da tarbiyyar yaran. Ranar da daddare kuma Gwaggo Mina ta ƙara tuntuɓar Daddy da maganar ƙarin auren. Tana jaddada masa yadda Mama Jidda ke ci mata mutunci a gidan. Gyaran murya yayi ce, "Yanzu Mina na baki wuƙa da nama, ki zaɓa min mace 'yar gidan mutunci wacce kike so kika yadda da tarbiyyarta," cewar Alhaji Muhammad. Murna kamar ya kashe Gwaggo Mina ta yi godiya sosai tare da yi masa sai da safe. Ranar bata wani baccin kirki ba, tana ta saƙa da warwara. Tana tunani cikin family ɗinsu wacce ce ta iya makirci, tuggu, kisa da kisisina irin nata. Wata irin dariya ta sheƙe da shi, Ayusha 'yar gidan Innauro ita ce daidai da Jidda. Ƙaramar yarinya ce wacce ba za ta wuce shekaru 18 ba, kuma duk zuriya ɗaya ne 'yan Yola. Tun da safe Gwaggo Mina ta kira Innaura a waya tana sanar da ita cewa Alhaji Muhammad ya ga Ayusha 'yar wajensu yana neman izinin neman aurenta. Cike da farin ciki ta amshi maganar hannu bibiyu.
Kana ta sanya albarka. Kasancewar weekend ne, yaran duka sun tafi Islamiyya. Dadi kuma bai fito ba sai wurin ƙarfe 10 na safe yake breakfast. Mama ta gama gyaran gidanta da taimakon mai aikin gidan, ta ci kwalliya. Ta koma sama gudun cin fuska irin na Gwaggwamina. Gwaggwamina da su Kamal yaranta suna zaune a falo, tana ba su labarin kullalle da ta kulla wa Hajiya Jidda. Suka sheke da dariya har da su tafawa. Karfe 10 na safe Dadi ya sako yin breakfast tare da mama. Lokacin Gwaggwamina ta tarbi ɗan uwanta, babu ko gaisuwa ta fara magana da cewar, "Maganar nan da muka yi kwanan baya da kai, to an dace, domin mun yi waya da Inna Wuro, ta ce a turo maganar saka rana." Katse mata hanzari yayi yana faɗin, "Da wuri haka Mina?" Ta ce, "Jauro, a bari ya huce, shi ke kawo rabon wani. Ba na son a ɓata lokaci, shi yasa na zaɓa maka na gida. Ka san Ayusha dai 'yar gidan Baffa Audu, kuma 'yar gidan mutunci ce, tarbiyya da karamci." Murmushi yayi kawai domin ya san yarinyar bata wuce sa'ar Aisha diyarsa ba. Secondary school ta kammala a shekarar nan. Duk da cewa kyakkyawa ce ajin farko, baya tsammanin iyayenta za su amince. Ta wani ɓangaren zuri'arsu guda ya san mawuyacin abu ne mahaifinta ya hana shi tunda kakanninsu ɗaya. Mama kam bata tofa komai ba, duk da ta fahimci inda maganar ta dosa, amma ta dake bata nuna komai ba, ta ci gaba da serving mijinta. Gwaggo Mina na ci gaba da surutanta barkatai har ya kammala cin abincinsa. A ranar kuwa ya yi waya da kawunansa a nan Yola, suka tafi nema masa auren Ayusha. Babu ɓata lokaci aka bashi, tare da saka lokacin aure nan da wata guda mai zuwa. Dadi da kansa ya zaunar da mama ya yi mata bayanin zai ƙara aure. Kuma ba dan baya son ta ba, ba dan ta rage shi da komai ba, ba dan ta gaza ta kowane fanni ba, sai dan raye sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Farin ciki ta taya shi sosai tare da fatan alkhairi. Rungumo ta yayi yana saka mata albarka. Ita ma zaunar da yaranta ta yi ta fahimtar da su. Nasirin da Ahmad sai murna suke yi za a kawo musu sabuwar anti. Su Aisha kam ba haka suka so ba, amma ya suka iya da makircin Gwaggwamina. A kwana tashi babu wuya shirye-shiryen biki ya kankama. Gwaggwamina ita ce ƙirjin biki, komai ita Dadi ya damƙawa, sai habaici take ta faman yardawa Hajiya Jidda da yaranta. Idan sun yi wani abu ta ce ai nan da kwana 2 za a auro wa daɗin su wacce za ta gyara musu zama. Dama mama ta gargaɗe su akan kada su kuskura ko daidai da rana ɗaya su yi mata rashin kunya ko kuma nuna ɓacin ransa akan auren da Dadi zai ƙara. A ɓangaren amarya kuwa, iyayenta sun zaunar da ita tare da ja mata kunne akan dole ne ta so Alhaji Muhammad wanda yake kawo a gare ta, kuma ta yi wa matarsa biyayya. Duk da bata jin komai game da auren, haka dai ta daure tare da yi wa iyayenta biyayya, ana ta shirye-shiryen biki. Gwaggo Mina kullum cikin bugawa amarya waya take, tana shirya mata makirci iri-iri tare da cusa mata ƙiyayyar Hajiya Jidda da 'ya'yanta. Shirye-shirye ke yi sosai duka ɓangarorin guda biyu. Yayin da gidan ango sun rinjaye gidan amarya wurin kashe kuɗi da hidima. Fati kala-kala Gwaggo Mina ta shirya, ta gayyato gogaggun 'yan bariki ƙawayenta. Suka zo suka bazama haɗa lefe. Kuma tare da su aka kai lefen ana ƙara zuzuta amarya. Sati ɗaya aka kwashe ana shagalin biki. Ranar Asabar aka ɗaura auren Alhaji Muhammad Bande da Ayusha Abubakar a kan sadaki ₦300,000. Daga nan aka sako amarya a cikin jirgi zuwa Mina. Hajiya Jidda ta ci kwalliya sosai, tana ta walwala cikin jama'a. Idan ka ganta kamar ita ce amaryar saboda tsabar kyawu. Ta saki ranta domin bata ɗauki Ayusha a matsayin kishiya ba, sai dai ya. Haka yaranta ta ja musu kunne sosai duk da cewa ba masu rigima ba ne. A gefe guda kuma a cikin gidan an gyara wa amarya ɓangaren da za ta zauna. Dadi ya ba da kuɗi an gyara komai. Zuwa la'asar aka iso da amarya cikin kwalliya har ɓangaren Hajiya Jidda, aka damƙa mata amana kuma ta karɓa da hannu bibbiyu. Kayan gyara sosai aka kawo daga gidan su amarya na abinci da kayan soye-soye. Zuwa yamma 'yan uwan amarya suka bi jirgi suka koma gida. Ya rage daga 'yan uwa na kusa sai Gwaggwamina. Bayan sallar isha'i ango ya shigo ya tara yaran gidan duka tare da matar gidan, ya yi musu nasiha mai ratsa jiki akan zamantakewa, sannan ya sallame su. Ya rage amarya da uwar gida, ya ƙare musu nasiha akan girmama juna da biyayya, sannan ya yi wa Hajiya Jidda sallama suka wuce ɓangaren amarya. A lokacin ne Hajiya Jidda ta ji wani irin kishi ya taso mata tare da son mijinta. Kuka ta fashe da shi mai cin rai sosai, ta jima zaune a falo tana kuka. Muryar mutum ta ji a bayanta tana faɗin, "Kuka ai yanzu kika fara yin sa. Tunda kika fifita ‘'ya'yanki akan ‘'ya'yana kuma kika raba ni da ɗan uwana, wallahi sai na ƙunsa miki baƙin cikin da zai zama ajalinki."
Bata tanka mata ba illa tashi da ta yi ta haura samanta a hanzarce. Gwaggo Mina ta sheƙe da wata irin mahaukaciyar dariya tare da yin hanyar ɗakinta ita ma. Ango ya riski amarya yadda ya kamata, sai sanya mata albarka yake yi, duk da ba wai santa yake yi ba, amma ta samu wani babban matsayi a zuciyarsa har bacci awon gaba da su a haka. Tun da safe yaran gidan suka sako zuwa kicin don haɗa breakfast kamar yadda suka saba. Nan suka samu mamansu har ta kusa kammalawa, suka karɓe ta. Duk da ƙarfin hali ta yi, amma kam daren jiya bata samu barci ba, sai juye-juye kawai take yi. Da taimakon Allah ta wayi gari lafiya, dama tana fama da ciwon numfashi wato asma. Kimanin ƙarfe 10 na safe amarya ta gama gyara ɓangarenta, sai tashin ƙamshi yake yi abinka da mai tarbiyya. Ta yi wanka ta kimtsa jikinta tana zaune a falo har mai gida ya fito cikin shiga ta alfarma, abinka da farin mutum mai cikar haiba, sai sheƙi yake yi cikin wagan bari. A hanzarce ta zube bisa ƙafafuwanta tana kwasar gaisuwa. Ƙayataccen murmushi ya sakar mata tare da dafa kafaɗinta ya ce, "Amarya, kin tashi lafiya?" A kunyace ta amsa da alhamdulillah. Ya ce, "Shine kika bar ni ni kaɗai ina ta bacci kika dawo falo ko?" A sanye ta amsa da faɗin, "Ka yi haƙuri baffa, na gyara gidan ne." Dariya maganar ta bashi ya ce, "Baffa kuma? Anyway, da koma ya fi mu shiga cikin gida." A jere suke tafiya gwanin ban sha'awa har babban falon gidan. Lokacin kowa ya hallara a saman teburin cin abinci, shi kawai ake jira. Har ƙasa ta kai za ta gaishe da mama, a hanzarce ta riko hannunta ta ce, "Barka da asuba baby, ya bakunta?" Ta ce, "Alhamdulillah." Yaran gidan suka gaishe ta ɗaya bayan ɗaya, ta amsa musu a kunyace. Sai ga gwaggon Mina da yaranta sun fito, da sauri ta fara gaisawa da su. Nan fa ta fara yada habaici. Farar mace alkyabbar mata, 'yar gidan mutunci, 'yar dangi gaba da baya, matar so ba cushe ba, tauraruwa a manshan na Alhaji Muhammad Jauro Bande. Gwaggo ce ke wannan kirari. Ita ko amarya kunya kawai take yi, a ganin ta hakan bai dace ba, idan ma laifi ne ita ce ta tafka ta. Mace na zaman lafiya a gidanta da mijinta, an auro ta akan wani mummunan manufarsu. Su Maryam ransu ya yi matuƙar ɓaci na yadda Gwaggo Mina ke so ƙaramar yarinya ta raina musu uwa, Dadi ma bai ji daɗin hakan ba. Cin abincin kawai aka ci gaba da yi, kowa ya yi shiru da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. A haka har aka kammala, Nasrin da Ahmad suke jan anta amarya da hira. Abinka da yara sai ta saki jiki suna ta hira. Aisha da Maryam suka kwashi kayan zuwa wurin wanke-wanke. ‘Yan wada abokan arziki ana ta shigowa ganin amarya, kuma har zuwa yamma bata koma ɓangaren ta ba, saboda jinin su ya haɗu da Nasirin sosai. Suna manne da juna sai labarin gidan take bata. Gwaggo Mina na ta faman zabgawa Nasirin harara amma ko a jikinta. Haka ta kasance har yamma, lokacin mutane sun ɗauke ƙafa, ta gaji da zaman shiru ta yanke shawarar shiga kicin ta taya su girki, saboda ta saba ko a gidansu ita ce ke yin aikace-aikace. Da sallama ta shiga kicin ɗin hannunta riƙe da Nasrin, mama ta amsa da cewar, "A'a, baby ce?" Ta ce, "Eh mama, sannu da aiki, ina sa'an ta Aisha?" Ta ce, "Suna Islamiyya." "Nasrin, dama baki tafi Islamiyya ba?" Ta ce, "Mama, ina wurin anta amarya ne, ina ya Ahmad?" Ta ce, "Ai shi ya tafi Islamiyya." Aisha ta ce, "Mama, sannu da aiki." Ta ce, "Yawa baby, ya bakunta?" Shiru ta yi ta kama mata gyaran furtsin da take yi wa Daɗi. A hankali mama na janta da hira. Gwaggo Mina ta yi ta zuwa ɓangaren amarya amma bata ganta ba. Har da mai wanki da guga ta tambaya ko ya ga gilmawar amarya, ya ce ai tana ɓangaren mama. A sale ta same su a kicin, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Har Daɗi ya shigo gidan ta faɗa masa ƙarya da gaskiya. Kada kai kawai yayi ya haura samansa. Abin da ya ƙara bakanta ran Gwaggo Mina kenan, ta ja hannun amarya zuwa ɓangaren ta ta zaunar da ita kan kujera. Ta ce, "Yanzu ke dan baki da hankali, daga kawo ki jiya sai ki tafi kicin kina bautawa waccan 'yar mulkin, saboda ta ganki ƙaramar yarinya shine za ta mai da ki 'yar aiki? Ba abin da ya kawo ki gidan nan ba kenan fa, yadda ta zo zaman aure haka ke ma aure ne ya kawo ki. Ki saki jikinki, nan gidan mijinki ne, sai yadda kika so zaki. Daga yanzu bana so ki sake raga waccan matar, ko rahama bana son gani a fuskar ki idan kuka haɗu." "To goggo, insha Allahu zan kiyaye." Mugun abu iri-iri dai haka Goggo Mina ta dinga kitsawa Ayusha har aka yi kiran sallar magariba. Kowannen su ya tafi wurin sallah. Addu'o'in neman tsari ta jima tana yi sosai tare da karantowa, domin Allah ya san ba za ta iya cin zarafin Mama Jidda ba. Tun tasowarta ta san mace ce mai kawaici da sanin darajar ɗan adam, ba za ta taɓa aikata abin da Goggo Mina ke son aikatawa ba da izinin Allah. Cikin ikon Allah amarya ta kammala satin ta ɗaya na amarci. Dadi ya raba musu kwana, da taimakon mama da yaran gidan ta fahimci al'amuran gidan ta fannin girki da sauransu. Hajiya ta aje kishi sosai, ta koya mata dukkan wani abu ta san Daɗi na so, tun daga kan abinci, abin sha, sutura, kyautatawa da komai na zamantakewar aure tsakani da Allah, wanda hakan ba ƙaramin bakantawa Gwaggwami na rai yayi ba. Yau ta ga sun haɗa kai.
Mama ta ji Ayusha a jiki sosai, ta ɗauke ta tamkar ɗiyar da ta haifa. Haka ita ma uwa ta ɗauke ta. A zaman su dai babu munafurci ko kuma makirci a ciki. Dadi ya ji daɗin hakan sosai, musamman yadda Ayusha ta zage tana kyautata masa, har ma ta fi matarsa iya tattali. Dama abinka da sabon jini kuma 'yar boko, saboda kyautata masa take yi shi yasa ya nema mata admission tare da Aisha a Federal University Minna. Kuma cikin ikon Allah har sun fara karatu. Gwaggwa Mina kamar za ta mutu dan bakin ciki, ko kaɗan ba haka ta so ba. Burinta kawai a wulaƙanta mata Hajiya Jidda yadda ko kare sai ya fita daraja a gidan, amma Allah bai bata iko ba. Sai ta ɗauki tsanar duniya ta ɗora akan Ayusha amarya. Ranar girkin amarya sai Gwaggwa Mina ta san yadda ta ɓata mata abinci. Ta san Daɗi baya son farin magi, shi yasa ma a gidan ba a amfani da shi. Musamman Gwaggwa Mina ta aiki babban ɗanta ya siya mata paket na farin magi ta ajiye a ɗakinta. Sai ta daidaici amarya ta gama girki, kowa ya shiga wanka. Sai ta zazzage ledar magi a ciki yadda ba zai ciwu ba. Ranar farko Daɗi ya ɗauka mistake ne, amma Gwaggwa Mina da yaranta dai sai da suka yi ƙorafi. Anta amarya ta bada haƙuri aka wuce gurin. Da dare kuma ta cika yaji sosai a miyar gidan yadda ba zai ciwu ba. Fada sosai Daɗi yayi, mama tai ta bashi haƙuri. Gwaggo na zuga shi wai da gangan ta yi, tunda yanzu ta fara zuwa jami'a shine ta fara iskanci iri-iri. Kuka sosai Aisha ta yi, yaran na bata haƙuri saboda kowa ya san makircin Gwaggo ne. Mama ta kira ta tare da yi mata nasiha sosai akan zaman aure, kuma ta bata shawarwari akan yadda za ta zauna lafiya da kowa. Cikin hikima take nuna mata idan ta kammala abinci ta tabbatar akwai wanda ke wurin kafin ta shiga sallah ko kuma wanka. Haka Ayusha ta dinga yi wa mama godiya, tana ƙara jin ƙaunar matar a cikin zuciyarta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi